Shin da gaske ana iya haihuwar mutum a yau da shayi, wato da kaciya? Idan da gaske ne ana iya haifar mutum da shayi a yau, to yaya za mu yi da ruwayoyin da suke nuna cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin sha abin kwallacewa idanuwa? Kenan waɗannan ruwayoyin ba gaskiya ba ne kamar yadda wani ya fito yana da awa a waɗannan kwanaki. In kuma ba gaskiya ba ne ba a iya haihuwar mutum da shayi a yau, kenan waɗannan ruwayoyin da muke faɗa gaskiya ne. To amma yaya za mu yi da mutanen da ake cewa a yau ana haifar su da shayi kamar yadda shi wancan mutumin ya fito ya yi da'awa? A abubuwan da suke faruwa a waɗannan kwanaki na fitowar wato wannan ɗan taliki da ya fito ya yi waɗannan maganganu har suka kai shi ga yayi zamiya, ya yi rashin ladabi ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ƙoƙarinsa na kore cewa ai ba irhasi ba ne ko ba mu'jiza ba ne a cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin sha abin kwallacewa idanuwa. Sai ya zamanto cewa menene ya kai shi ga kore wannan magana, yana kaiwa isa makura wajen ƙaryata ta da nuna ai ba zai yi wa, duk ruwayoyin ƙarya ne. Sai ya zamanto cewa kuma abin da ya fara kawa a matsayin dalilinsa, in an ce gaskiya ne an haifi manzon Allah abin sha, to ya ai ba komai ba ne wannan, wai saboda ai a yau ma ana haifar, ya fara kawo misalai cewa ana haifar mutane da irin wannan abin, duk da shi kanshi bai ce kaciya aka haife su da shi ba, ya ce nau'i ne na takwarkwarewar gaba ko abin ne kama da haka.
Ka tambayi likitoci unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga 'ya'yan arna ma.
To me za mu ce game da wannan magana? Na farko, abin da wannan bawan Allah ya kawo a matsayin shahidi ko kuma dalilinsa na kore waɗannan ruwayoyi da tarihi ya tabbata a matsayin irhasi na annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba dalili ba ne kuma ba shahidi ba ne da ya kamata a kalle shi. Domin kuwa da farko ma ya faɗa wata mughalata ne da shubha kamar yadda za mu bayyana. Na farko ma me ake nufi da kaciya? Sannan kuma me ake nufi da yau ana haifan mutane da kaciya? Sai in aka bambance waɗannan abubuwan to cikin sauƙi za a gane wannan mutumi ya faɗa wa shubha kuma ya faɗa wa kuskure har ya kai shi ga rashin ladabi a halaran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama saboda kiyayya ko kuma matsala da yake da ita ga waɗanda yake yi wa raddi. Na farko, idan an ce kaciya, abin da ake nufi da shayi shine kowa ya sani wani nau'i ne na wato ƙaramar tiyata ta waje da ake yi wa wato ɗa namiji idan an haife shi, wato bayan an haife shi za a yi masa wannan nau'i wato na wannan yanka da ake sa aska ko abin da ya kama da haka a yi a wato a hashafarsa ya zama to ta bayyana. Wannan shi ake cewa kaciya, kowa ya san wannan. Sannan menene waɗanda ake cewa an haifa da shayi ko kuma an haife su da kaciya? Idan aka koma ko likitoci aka tambaya, in mutum ya bincike ko kuma ya bincika su waɗanda aka ce an haifa ɗin, zai samu cewa shin haƙiƙa wai haifar su aka yi da kaciya ko kuma ba haifar su aka yi da shayi ba. A haƙiƙanin gaskiya zai samu ba wai haifar su aka yi da shayi irin wanda ake magana ba, ana haifar su ne. Ko likitoci aka tambaya, da za ka tambaye su menene dalilin da yasa ake haifar yara, tabbas ana samun waɗanda ake cewa ana haifar su da wannan yanayi. To amma a haƙiƙanin gaskiya idan aka bincika za a ga likitoci su da kansu suna ba da amsa cewa a yanayi na samuwar ɗan adam tun yana ciki ake samun wani nau'i na tasgaro ko kuma ɗan matsala ko kuma wato ainihin nau'i na tawaya kamar yadda suke faɗa a wato lokacin da halittarsa take ginuwa a daidai wannan wuri, sai ya zama an samu wannan yankwanewa a wannan daidai guri na al'aurarsa, sai ya zama an haife shi haka. To idan aka haife shi haka ne, su kuma mutane saboda suna ganin cewa wannan abin ai yana kama da shayi, sai a ringa cewa to a an haifi wani da shayi. Amma hakikanin gaskiya ba a haife shi da shayi ba, saboda shi shayi yi wa mutum ake bayan an haife shi, shi kuma wannan mutum ne yake zuwa a haka. Shi yasa abin da yake tabbatar da cewa ba a haifan mutum a wannan da shayi shine in aka haifi mutum galibi za a ga an ce a ɗauke shi a kai shi asibiti ko a gyara, a kai wa likitoci su gyara, ko kuma su yi wani gurin wata 'yar kwaskwarima ko 'yar dabaru, ya zama dai an yi masa kaciya. Kenan wannan abin yake tabbatar da cewa ba a haifan mutum wato ainihin da shayi, kamar yadda wannan bawan Allah ya fito ya riƙe haka a matsayin dalilinsa da zai ƙaryata waɗancan ruwayoyi ko ya musa cewa an haifi manzon Allah da shayi a matsayin irhasi. Kenan Ba a haifan mutum, musamman irin wannan zamani da ya kafa hujja, ko wane ne shi, ko musulmi ko kafiri, ba a haifarsa da shayi irin wanda ake magana cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi. Na'am, ana haifan mutum da wani irin yankwamewa ko kuma wani irin wato yanayi a al'aurarsa da yake bayyana ga mutane, wato kamar cewa an masa shayi, amma a hakikani ba shayi ba ne. Tun a yanayin samuwa, wato ainihin halittarsa ya zama gurin, wato a wajen ginuwa halittarsa an samu wani ɗan tasgaro ko abin da ya kama da haka. Da haka wannan ya zama hatta raddi ga masu cewa in kun ce an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin sha, to ai tawaya kuke danganta manzon Allah. Sam sam, ko da irin wannan da ake haifan mutum wato da shi ya zamanto cewa tawaya ne irin wannan yankwane, wato ai shi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama dama ba mu ce an haife shi da irin wannan ba, mun ce an haife shi wato abin sha sosai irin wannan wanda ake magana, wanda mutane suka sani, ba irin wancan wanda ku kuke magana ba. Don haka a matakin farko akwai bambanci tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. Akwai bambanci tsakanin shayi da ake yi wa mutum kuma yi wa mutum ake. In dai ba a yi wa mutum shayi ba, ba zai yi a haife shi da shi ba, wannan gaskiya ne. Sannan kuma wancan da ake magana ba shi ba ne shayi. Mun yi bayani, ko likitoci aka bincika ko mutum ya je bincike zai gano haka. Da haka akwai bambanci kenan tun a wannan matakin. Wannan dalili da wannan dan taliki da ya dogara da shi na cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko kora waɗancan ruwayoyin ba dalili ba ne ba, ba shahidi ba ne ba. Kuma shi da kanshi ya faɗa cewa nau'i ne wai na yankwanewa.
In dai tattarewar gaban ɗa namiji ne, wanda shi ake cewa kaciya, kaje kaga ƴaƴan arna ma.
Yankwanewa ai ba shayi ba ne, tunda shi shayi aska ake sawa a yi wa mutum. Wannan kenan a mataki na farko. Sannan a mataki na biyu, in an mun kawo ga natija cewa ba a iya haifan mutum da shayi sai an masa, to kenan sai mu dawo kan maganar mu cewa to ya aka yi muka ce an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shayi? Sai mu ce ai dama mun ce an haifi manzon Allah abin sha a matsayin irhasi na annabtarsa da nuna girmansa da mu'jizarsa, ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, har wasu daga annabawa ko annabawa da zababbun wato bayan Allah subhanahu wataala na daga a'immatu Ahlul Bait alaihi salam, wannan a matsayin mu'jiza ne ko kuma wato karama gare su. Da haka in haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wato a wannan yanayi mu'jiza ne. Dama kuma da muka ce ba zai yi a haifi mutum da shayi ba, in an ce abu ba zai yi ba, kala biyu ne. Akwai ba zai yi ba wanda hankali yake korewa, shine almumtani wa aqlan, abin da a hankalce ba zai yi ba, kamar tufka da warwara ba zai yi ta haɗu ba. Annaqidani la yastami'ani, wannan a hankalce ba zai yi ba. Ba zai yi abun wannan abun a ce wato wannan abun fari ne kuma baki ne a lokaci guda ba, wannan shi ake cewa abin da ba zai yi a hankali ba. Almumtani'u ba zai yi ya faru ba, sawa'un almumtani'u zatan ko abin da ya kama da haka. Idan kuma aka ce abin da ba zai yi ba, akwai abin da ba zai yi ba da ake ce masa almumtani'u adatan, abin da al'ada ne ba zai yi ba, ba wai ba zai yi a hankali ba. A hankali tabbas da muka ce ba zai yi a haifi mutum da shayi ba, a hankali zai yi a haife shi wato da shayi, ko da baya faruwa ana haifar shi da shayi, amma a al'ada afuwan ba zai yi a haifi mutum da shayi ba. To amma kuma ita mu'jiza dama tana da'ira abin da ba zai yi ya faru a al'ada ba. Don haka haifan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da shayi da wato ainihin abin sha ya zamanto cewa wato mu'jiza ne, saboda abu ne wanda ba zai yiwu ba, amma ba zai yiwu ba a hankali ba. Hankali yana jawwazawa ko yana halastawa a haifi mutum da shayi, amma kuma wato al'ada baya yiwu a haifi mutum wato ainihin ba tare da shayi ba. To sai ya zamanto mu'jiza an ta zo, dama ita mu'jiza wani abu ya faru wanda al'ada ba zai yiwu ya faru ba, sannan ya zamanto wani ya yi faru ko ya yi da'awarsa ya faru a matsayin mu'jiza gare shi. To don haka manzo Allah sallallahu alaihi waɗancan ruwayoyin zai zamanto cewa babu wani matsala a cikin su, tunda dai dama an ce mu'jiza ne ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi kuma waccan da'awar da suke sam sam ba shi da alaka da shayi, ko da a wato a urfi ko a al'ada mutane suna kiran waɗannan abin wato shayi, amma ba shayi ba ne. Don haka iskali ko kuma tubali ko tushe da wannan ɗan taliki ya dogara a kansa rusasshe ne, cewa ana haifar mutane a yau da shayi, tabbas ba shayi ba ne. Wannan wani abu ne da ya faru a likitance. In ka je ka tambaya za a yi ma bayani, kamar yadda ka ce a tambayi unguwar zoma, to kai ma ka tambayi unguwar zoma me yasa ake haifan mutum haka, za ta gaya ma, da kuma ta ma bayani za ka gane cewa lallai ba shayi ba ne irin wanda ake magana an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi. Kuma haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da wannan mu'jiza ne gare shi. Sannan abu na biyu, wato ainihin Wannan rashin ladabi ga ya kai ka ga shi shine matsala, babban matsala. Da zuwa ka ce kai wannan ruwayan da ake faɗa lallai baka yadda da su ba, shikenan. Amma usulubi da yanayin da ya faɗi wannan magana, sannan kuma wato ainihin kamar yanzu ne mutum wato a zo a ce masa ai Annabi Sulaimanu mu'jiza Allah ya bashi karama yana hawa iska, sai wani ya ce to menene, ai yau gashi bature ma Allah yana da basirar da zai yi jirgi ya ɗibi mutane da yawa. To wannan kaga za a ce kai rashin ladabi ga Annabi Sulaiman. Dan haka wannan shine abin da wannan shine a taƙaice abin da muke so mu bayyana. Insha Allah a bidiyo na uku za mu dawo mu ba da amsa su kansu waɗannan ruwayoyin da ingancin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.